Ba za ki samu juna biyu ba in har kina fama da wa'innan alamomin da zan faɗo. Alamomi kamar rikicewan jinin al'ada, ko ya zo kaɗan ko ya zo da yawa, ko kuma in ya zo ya wuce ƙa'ida, ko kuma ya daina zuwa gaba ɗaya. Na biyu, yawan cin abinci. Kawai ke baki saba cin abinci da yawa, ko kuma normal cin abincin ki plate ɗaya ne, kawai sai ki wayi gari ke a lokaci ɗaya sai ki take plate biyu ma kuma baki ƙoshi ba, kuma bayan an jima kaɗan sai ki ji yunwa ya zo miki. Yawan kwaɗayi, kwaɗayi, ki ringa jin yawan kwaɗayin abu mai zaƙi, abu mai yaji da sauran abubuwa. Sannan kina ga rashin bacci ko yawan bacci, kawai ke kiga kawai kin kasa bacci babu wani dalili, ki rasa me yasa ke ba kya bacci. Yawan kasala, kasala, kin yi aiki baki aiki ba, kawai ki ji kasala ya zo miki. Ko kuma kawai sai ki ga wasu ƙuraje sun fara fito miki da baki san daga inda suke fitowa ba. Ƙurajen da za su fito miki a ƙasan gemun ki ko kuma wurin kumatun ki ko kuma nan ɗinki a goshin ki kenan. Wa'innan ƙuraje su ne ake ce ma cystic acne. Sannan kawai sai dai ki lura kawai ke kin fara ƙara ƙiba, ke ƙiban nan kin rasa daga ina ƙiban nan ya zo. Ko kuma yawan ciwon mara lokacin al'ada ko kafin ki yi al'ada ko kuma lokacin da kike al'ada, ciwon maran da yayi tsananin da zai hana ki yin abin da kika saba yi a rana, ko kuma kawai ki ga gaban gashin ki yana zubewa, ko kuma wasu irin skin disorders kamar su eczema, ko kuma kawai in kika yi wanka ko baki wanka ba sai kawai ki ji jikin ki ya ringa ƙaiƙayi da ma wasu sauran alamomi. Idan har kina fama da wa'innan alamomi, ki garzaya asibiti a duba hormonal balance ɗinki. Saboda idan hormones ɗinki sun samu matsala, tabbas za ki fara fama da wa'innan alamomi. Kuma idan ba a magance matsalar hormones ɗinki ba, za ki iya samun matsalar rashin haihuwa a nan gaba.